Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, fatan an sha ruwa lafiya. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Bangon Duniya, littafin Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda za ku saurara daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kar a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa saboda a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi ko ci gaban wannan littafi. Za mu tashi a inda muka tsaya a shirin da ya gabata a cikin littafin Bangon Duniya, littafi na ɗaya. Baki ɗaya dakarun aljannu da mutane suka yi mubaya'a ga Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana. Ya dube su ya bushe dariya ya ce, "Lallai kuna cikin yarda ta kuma kuna cikin tsarona." Take mazaje suka haɗa sahu. Sarki Kaushatu ya ce, "Kowa ya saurara, yanzu nan za mu sanya fararen aljannu ƙwararru a fannin yankan teku su tsunduma tekun nan domin ɗauko sarƙar ajali." Take ya saɓi karanto wasu sarƙaƙƙun kalamai na surƙulle, sai wasu aljannu masu matuƙar tsawo suka bayyana, yawansu ya fi ƙarfin ƙirga. Suka yi gaisuwa ga Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana. Ya ce, "Kai gwanayen ruwa, lallai ku watsu a cikin tekun Bahar Zum, ku nemo min sarƙar ajali." A tare aljannun nan suka ce, "An gama, jikan ƙurungu." Kawai sai suka afka cikin ruwan nan, take suka yi nutso cikin ruwa, aka daina ganin su. Ruwan tekun ya riƙa toroko yana ambaliya. Aljannun nan suka ɗama ruwan nan ya baki kirin. Sai da aljannun suka ɗauki tsawon sa'a 3 suna neman sarƙan ajali, amma babu labari. Suka fito, shugabansu ya durƙusa a gaban Sarki Kaushatu ya ce, "Ka gafarce mu ya shugabanmu, lallai mun zagaye ilahirin wannan kogi amma babu alamar sarƙar ajali a cikinsa." Ai sai Sarki Kaushatu ya kwarara ihu ya ce, "Ƙarya ne, lallai yau komai da ke cikin wannan teku sai ya bayyana." Take karanto tsatsuba yana cikiya, yana batsewa, yana wani dandama, yana hanhama, ya fara canza kala, ya yi baƙi, ya yi kore, idanunsa suka yi jaje, sai ya ta karkare ya fasa ihu yana tekun da wata jan sanda take hannunsa da ke hannunsa dankali. Tsafi fa gaskiyar mai shi ne. Take wani jan haske ya fita a jikin sandar nan ya fantsama a cikin tekun nan. Take ruwan kogin ya kama ƙonewa yana tsotsewa, sannan a hankali sai aka nemi ruwan nan aka rasa. Tekun ta ƙeƙashe, kai ka ce an shekara 100 ne rabon kogin da ruwa. Nan fa jama'ar aljannu da mutane suka sha mamaki gane tsorata domin ganin manya-manyan halittun ruwa, ƙananansu da manyansu, sun bayyana tsirararsu a ƙwaryen tekun nan. Take Sarki Kaushatu ya daka ma halittu tsawa yana cewa, "Kai ƙananan ƙwari, ku koma bisa tudu domin zan gabatar da bincike." Halittun suka yi waje. Sarki Kaushatu ya jefa wani farin dutse a tsakiyar tekun. Kawai sai wani hoton ƙaton kifi ya bayyana a cikin haske. Sai gashi ya bayyana. Lokacin da sarƙar ajali ta faɗa tekun nan, wannan kifi shine ya haɗiye sarƙar kuma ya fita a guje da wani irin sauri, tafiya da wani irin sauri mai kaman walƙiya. Tsabar saurin kifin nan, yana gudun sa'a 5 ne a cikin daƙiƙa 5. Sai hasken ya ɓace. Sarki Kaushatu ya kwarara ihu ya ce, "Ya ku jama'a ta, tsinannen kifi mai suna Sulkum shi ne ya haɗiye sarƙan ajali. Lallai tafiyarsa ta nisa na ban mamaki, domin shu'umin kifi ne. Akwai wasu shaiɗanan aljanu guda bakwai da suke tare da shi, su ne suke iza shi. A halin yanzu ya tunkari Bahar Jabal. Lallai muna buƙatar mu kama wannan kifi kafin ya isa Bahar Jabal, domin guri ne mai mugun haɗari." Sarki Kaushatu ya yi tsawa ga jama'arsa ya ce, "Mazaje, ku fara ƙera jiragen ruwa domin mu bi bayan shu'umin kifi Sulkum." Take ruwan kogin ya dawo, halittun ciki suka koma inda aljannu da mutane suka fara sada manyan bishiyoyi domin ƙera jiragen ruwa. A can ƙasar Sham kuwa, sarakunan ƙasashe 1000 ne suka taru a babban ɗakin taro domin tattaunawa akan bayyanar sarƙan ajali. Lokacin da sarakuna suka zazzauna, sai sarkin ƙasar Sham mai suna Sarki Jahuzu ya miƙe. Bayan ya ƙasar da gaisuwarsa ga manyan sarakuna da manyan bokaye da mazajen fama, sai ya fara bayani yana cewa, "Ya ku taron sarakunan duniya masu ƙaunar zaman lafiya da kwanciyar hankali, Lallai ku sani, tsinannun bokaye sun kunno wa duniya bala'i ta hanyar bayyana wa al'umman aljannu da mutane cewa duk wanda ya mallaki sarƙan ajali zai shahara kuma zai tumbatsa, sai ya gagari kowa a duniya. A ƙarshe ba sai ya mallaki duniya a tafin hannunsa, sai ya juya mutane da aljanu san ransa. To ku sani, tun daga ranar da tsinannun bokayen nan suka yi ma duniya wannan shela, shaidanu da aljannu, dodanni da mutane da kuma nau'in hatsabiban halittu da ba za su ƙirgu ba suka bazama game da watsuwa a doron ƙasa, ƙarƙashin ƙasa, cikin koramu, rafuka da kuma tsibirai da manya-manyan duwatsu, saƙo da lungun wannan duniya suna neman wannan sarƙa. Amma sai da suka yi shekaru 400 suna neman sarƙan nan, babu wanda ya taɓa koda kuskuren ganinta. Har wasu sun haƙura, kwaɗam sai wani tsinannen aljani mai naci da tsananin bincike ya samo ta. To wannan al'amari shi ne ya ƙara bijiro da wutan masifan da ta nemi ta kwanta, domin haɗa ribar sarakunan aljannu da mutane, bokaye da sadaukai sun watsu a doron ƙasa don mallakan sarƙan ajali. Gashi annobar duniya ya bayyana, shi ma ya shiga sahun neman sarƙan. Wannan annoba ba kowa ba ne illa wani jarumi mai suna Kaushatu ɗan Kan'ana. Wani jarumi ya miƙe ya ce, ya sarki Jahuru, shin wane ne annobar duniya? Sarki ya ce, ai jin wannan annoba duniya bala'i ne, saninsa kuma masifa ne. Shi ne sarki Kaushatu ɗan Kan'ana, tunku mai kai yaro bakisa, jikan sarki Ƙurungu dankari. Aikin an ambaci wannan masifa, sai jama'ar taron baki ɗaya suka miƙe game da buɗe baki cikin tsananin tsoro da fargaba. Sarki Jahuru ya ce, ya ku jama'a, a yanzu menene mafita? Wacce hanya za mu domin kuɓutar da duniya daga faɗawa bala'i da masifa? Shiru, babu wani mai motsi. Can sai wani boka dattijo, shekarunsa za su kai 100 da hayaniya, shekarunsa za su kai 100 da wani abu, yana sanye da doguwar riga, yana tarin ƙasin ba farisol, yana riƙe da wata baƙar sanda, ya miƙe ya ce, ni ne boka Barnuhu ibn Marhu na ƙasan Jumki. Ya ci gaba da cewa lallai masifa ta tunkaro duniya kuma dole mu dakatar da ita. Ya ce lallai ya zama dole mu fita neman sarƙan ajali kamar yadda shaidanu suka zama neman ta. Idan har muka yi nasarar mallakar ta, to mun ceci duniya daga faɗawa masifa. Sarki Jahuru ya ce, to za mu fita ne baki ɗayan mu ko yaya? Boka Barnuhu ya ce, a'a, za mu a tawaga ce na dakarun zumunci da fitinannun jarumai sadaukai 12. Wani sarki ya miƙe ya ce, kowa yana buƙatar fita wannan yaƙi, ta yaya za a samu mutum 12? Boka ya ce, za a fidda dakarun zumunci ne ta hanyar gasa. Sarki ya ce, wace irin gasa? Boka ya ce, duk mai sha'awar kasancewa a cikin tawagar dakarun zumunci. Sarkin nan ya dubi boka ya ce, wace gasa ce wannan? Boka ya ce, duk jarumi ko sadauki da yake son kasancewa daga cikin tawagar dakarun zumunci, to sai ya shirya shirin tunkarar Jabal Maut domin mallakan ɗaya daga cikin miyagun takubba 12 da ke ƙoƙon tsafi dankali. Aikin wannan batu na boka Baunuhu, sai manyan sarakuna da sadaukai da jarumai na duniya suka miƙe a tare suka kwarara ihu. Sarki Jahuru ya daka boka Baunuhu tsawa ya ce, kai mahaukaci, shin ka san abin da kake faɗa ko ka haukace ne? Boka Baunuhu ya ce, ina cikin hayyaci na. Wani sarki ya ce, amma ka san balbalan bala'in da ke Jabal Maut kuwa? Boka Baunuhu ya ce, lallai akwai masifu da bala'o'i a wannan tafiya mai taken tafiyan ajali, amma ku sani, mutukan muka bari sarki Kaushatu ɗan Kan'ana ya mallaki sarƙan ajali, to sai mun fuskanci masifar da ba a taɓa jin labarinta ba. Lallai sai sarakunan duniya sun koma bayan sarki Kaushatu domin ya mutanen duniya tanaji game tattalin azaba marasa adadi. Baki ɗaya ɗakin taron ne tit, domin an shiga halin gaba kura baya zaki. Can sai wata sarauniya ta miƙe ta ce, ni ce sarauniya Ila mai mulkin ƙasar Sham. Shin ta yaya dakarun zumunci za su tallafi duniya? Boka ya ce, in dai har aka samu jaruman fama da za su iya tunkarar Jabal Maut suka samo miyagun takubba 12, to su ne za a sanya musu dakarun zumunci, kuma su ne za su shiga daji domin ba yaro Kairuf kariya. Sarki Jahuru ya ce, wane ne kuma yaro Kairuf?
Boka Barnuhu ya ce, shi yaro Kairub shi ne kaɗai yaron da sarƙan ajali za ta iya zama a wuyansa tsawon shekara guda. Ku sani a halin yanzu sarƙan ajali tana nan tana yawo a ruwa, ta nufi Bahar Maliya, kuma za ta ci gaba da yawo a ruwa. To a haka ne sarƙan za ta shiga wuyan yaro Kairub. To fa da zarar sarƙan nan ta bayyana a wuyan yaro Kairub, Sarki Kaushatu da shawarar miyagun halittu da haɗabibai daga aljannu da mutane za su shiga farautansa, domin matuƙar wani nasara ya kama yaro Kairub ya tsare shi tsawon kwanaki 30, to sarƙan za ta zama mallakinsa. Boka ya ci gaba cewa, to su dakarun zumunci za su kasance ne masu ba yaro Kairub kariya, sannan su yaƙi duk wani haɗabibin sarki da ya nasarar kama shi, su ƙwace shi, su sa shi a hanya ta zuwa bangon duniya. Domin in dai aka yi nasarar kai sarƙan nan bangon duniya, aka jefa ta a wutar dalma da ke riyar da ke shiyar wuta ta duniya, to za ta zauna lafiya, domin za ta narke ta bi ruwan dalma da ke cikin rijiyar. Aiko da jin wannan bayani sai sarauniya Ila ta ce, to ni ne farkon jaruma za ta tunkari Jabal Maut domin zama ɗaya daga cikin dakarun zumunci, kuma ina mai rantsuwar jarumtata sai na raka yaro Kairub har bangon duniya. Daga nan sai Sarki Sahal ya ce, ni ma ina cikin wannan tawaga. Sai wata mace ta miƙe ta ce, ni Gimbiya a tune ‘yar maman, ni Gimbiya a tune ‘yar mamman, na sallama rayuwata don sama ma duniya sauƙi. Sai Yarima Anwar ya miƙe shi ma, sai Sadauki Badar ya miƙe, sai Yarima Auzar ya miƙe, Gimbiya Mira ita ma ta miƙe, Jarumi Rafi ya miƙe, Sarki Amirul Jaishi ya miƙe. Daga nan sai sadauki da jaruman sarakuna sama da 70,000 suka shiga wannan gasa ta samo miyagun takubba. Tuni mazaje suka hau sahu cikin ɗamaran yaƙi. Boka Barnuhu ya ɗaga murya ya ce, ya ku dakarun fama, ku sani wannan tafiya ni ne jagoranta, sannan za mu fara tafiya ne mu 70,000, amma fa da ƙyar mutum 30,000 su isa Jabal Maut. Sannan idan muka shiga kokon tsafi, to fa dakarun zumunci ne kawai za su iya fitowa a raye. Baki ɗaya mazaje suka amsa da cewa, lallai mun ba da rayuwarmu domin 'ya'yanmu da matanmu, ƙannenmu da iyayenmu su rayu. Boka Barnuhu ya ce, to mu je mu tunkari mutuwa domin sama wa duniya sauƙi. Take runduna ta yi yammacin duniya, tafiya ta yi tafiya, mazaje suka rinƙa ratsa ƙoramu da duwatsu har suka riski wani wadi mai kyan yanayi ga mai dausayi mai daɗi. Ai suna sanya ƙafafunsu a wannan wadi sai aka kwarara wani sakaran ihu mai firgita maza. Tuni tawaga ta ja ta tsaya domin sauraron abin da zai biyo baya. Can sai suka hango wata bakar runduna mai ɗauke da sadaukai kimanin miliyan 60 ta tunkaro su gadan-gadan. Boka Barnuru ya ce, mazaje, ku shirya shirin gwabza yaƙi domin ga tawagar Sarki Zalimu ɗan Azlamu nan. Ai yana rufe baki bakar rundunar na ƙarasowa. Sarki Azlamu ya yi tsawa ya ce, kai tsinannu, lallai ku sani yau ta ɓaci muku domin kun yi kicibis mugun gamo. Kuna da zaɓi guda biyu, ko dai ku miƙa wuya ku zama dakaruna domin in ƙara ƙarfin rundunata wajen neman sarƙan ajali, ko kuma in yaƙe ku in karkashe ku baki ɗaya. Tuni Gimbiya a tune ‘yar mama kura mai ajalin garke ta yi waje ta ce, ƙarya kake, lallai ka sani yadda kake ji da tsibanci jarumta gami da tsafi, mu ma haka ne, sai dai mu buga a ka wane ne zai mutu kuma wane ne zai rayu. Ran Sarki Zalimu ya ɓaci, ya kwarma ihu, ya madakarunsa tsawa ya ce, ku afka matsinannun nan ku kashe su baki ɗaya. Kayya! Dakaru suka kwarara ihu, nan fa yaƙi ya kace mai aka kama musayan takubba, ƙarfe ya haɗu da ƙarfe, guri ya haɗe ya mutse, aka fara asarar rayuka. Gimbiya a tune ‘yar mama ta riƙa zuriya tana kifar da mazaje kamar ɓarnan iska. Sarki Sahal ya kutsa cikin abokan gaba ya dinga sauke kawunan makiya. Masifa sai masifa, ƙura ta cure ta sama, aka daina ganin komai sai ihun mazaje da ƙaran haɗuwan takubba gami da feshin jini. Can ihun mazaje ya lafa, sannan ƙaran takubba ya lafa, aka daina jin motsin komai sai tukuki da tarin baƙar ƙura. Sannan a hankali ƙura ta yaye, haske ya bayyana ɗan gari. Ai baki ɗaya dakarun Sarki Zalimu ɗan Azlamu babu shauran mai numfashi. Ganin haka ya kwarara ihu ya ce, kai tsinannu, lallai ba zan bar ku ba, tabbas sai na sanya ku a cikin uquba da bala'i. Sai ya yi girgiza ya tashi sama kamar tsuntsu, ya luluƙa ya ɓace a cikin gajimare.
Boka Bayero ya ce, duk da mun rasa jarumai 10,000, mun yi nasara akan wannan shaiɗanin, amma tabbas zai dawo. A can kuma bakin kokin Bahar Zum, dakarun Sarki Ƙarshe ɗan Kan'ana sun gama ƙera jiragen ruwa guda miliyan 1, suka tsunduma cikin ruwa domin bin bayan sarƙar ajali. Ɗan shi umarcin Sarki Kaushatu, in ka duba shi ne za ka gani, in ka duba gaba shi za ka gani, haka in ka duba baya ma shi ne a tsaye. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Bangon Duniya, littafin Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda kuke saurara daga bakin Dishirai Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta jama'a, a mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu.